Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzon Allah.
إن جاءكم فاسق بنبأ.
Idan wani fasiki ya zo muku da wani labari,
فتبينوا.
To sai ku yi ƙoƙari a wajen tabbatar da gaskiyar wannan labarin. An tusibu qauman bi jahalatin, domin kada ku taɓa mutuncin wasu mutane a cikin rashin sani.
فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Sai ku zama masu nadama akan abin da kuka aikata.
قال الله تعالى.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzon Allah. In ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, to sai ku yi ƙoƙari a wajen tabbatar da gaskiyar wannan labarin. An tusibu qauman bi jahalatin, domin kada ku taɓa mutuncin wasu mutane a cikin rashin sani. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku zama masu nadama akan abin da kuka aikata. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzon Allah. In ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, to sai ku yi ƙoƙari a wajen tabbatar da gaskiyar wannan labarin. An tusibu qauman bi jahalatin, domin kada ku taɓa mutuncin wasu mutane a cikin rashin sani. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku zama masu nadama akan abin da kuka aikata. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzon Allah. In ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, to sai ku yi ƙoƙari a wajen tabbatar da gaskiyar wannan labarin. An tusibu qauman bi jahalatin, domin kada ku taɓa mutuncin wasu mutane a cikin rashin sani. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku zama masu nadama akan abin da kuka aikata. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzon
الله تعالى:
Madaukakin sarki ya faɗa.
يا أيها الذين آمنوا
Ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzon Allah.
إن جاءكم فاسق بنبأ
Idan wani fasiki ya zo muku da wani labari,
فتبينوا
sai ku yi ƙoƙari a wajen tabbatar da gaskiyar wannan labarin.
أن تصيبوا قوما بجهالة.
Domin kada ku taɓa mutuncin wasu mutane a cikin rashin sani.
أن تصيبوا قوما بجهالة.
Domin kada ku taɓa mutuncin wasu mutane a cikin rashin sani.
فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Masu nadama akan abin da kuka aikata.
قال الله تعالى:
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
يا أيها الذين آمنوا
Ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzon Allah.
إن جاءكم فاسق بنبأ
Idan wani fasiki ya zo muku da wani labari,
فتبينوا
sai ku yi ƙoƙari a wajen tabbatar da gaskiyar wannan labarin.
أن تصيبوا قوما بجهالة.
Domin kada ku taɓa mutuncin wasu mutane a cikin rashin sani.
فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Sai ku zama masu nadama akan abin da kuka aikata.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
التأني من الله.
At-ta'anni min Allahi.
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 Yin abu sannu sannu daga Allah yake.
Yin abu sannu sannu daga Allah yake.
At-ta'anni min Allah.
At-ta'anni min Allahi.
Yin abu sannu sannu daga Allah yake.
Yin abu sannu sannu daga Allah yake.
Wal ajalatu min ash-shaytani.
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 Ita ku gaggawa a cikin al'amura daga shaiɗan take.
Ita ku gaggawa a cikin al'amura daga shaiɗan take.
Wal ajalatu min ash-shaytani.
Wal ajalatu min ash-shaytani.
Ita ko yin gaggawa a cikin al'amura daga shaiɗan take.
Ita ku yin gaggawa a cikin al'amura daga shaiɗan take.
Rawahul Baihaqi.
Rawahul Baihaqi.
Baihaqi ne ya rawaito.
Baihaqi ne ya rawaito.
An Anas radiyallahu anhu.
An Anas radiyallahu anhu.
Daga Anas Allah ya kare yarda a gare shi.
Daga Anas Allah ya ƙara yarda a gare shi.
At-ta'anni min Allah.
At-ta'anni min Allah.
Yin abu sannu sannu daga Allah yake.
Yin abu sannu sannu daga Allah yake.
At-ta'anni min Allah.
At-ta'anni min Allah.
Yin abu sannu sannu daga Allah yake.
Yin abu sannu sannu daga Allah yake.
Wal ajalatu min ash-shaytani.
Wal ajalatu min ash-shaytani.
Ita ko gaggawa a cikin al'amura daga shaiɗan take.
Ita ko gaggawa a cikin al'amura daga shaiɗan take.
Wal ajalatu min ash-shaytani.
Wal ajalatu min ash-shaytani.
Ita ko gaggawa a cikin al'amura daga shaiɗan take.
Ita ko gaggawa a cikin al'amura daga shaiɗan take.
Rawahul Baihaqi.
Rawahul Baihaqi.
Baihaqi ne ya rawaito.
Baihaqi ne ya rawaito.
An Anas radiyallahu anhu.
An Anas
Daga Anas, Allah ya ƙara yarda a gare shi.
Daga Anas, Allah ya ƙara yarda a gare shi.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
At-tu'datu.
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 Yin sannu sannu a cikin al'amura.
Yin sannu sannu a cikin al'amura.
At-tu'datu.
At-tu'datu.
Yin sannu sannu a cikin al'amura.
Yin sannu sannu a cikin al'amura.
At-tu'datu.
At-tu'datu.
Yin sannu sannu a cikin al'amura.
Yin sannu sannu a cikin al'amura.
At-tu'datu.
At-tu'datu.
Yin sannu sannu.
Yin sannu sannu.
Fi kulli shay'in.
Fi kulli shay'in.
A cikin kowane abu.
A cikin kowane abu.
Khairun.
Khairun.
Alkhairi ne.
Alkhairi ne.
Illa fi amalil akhirati.
Illa fi amalil akhirati.
Sai a cikin aikin lahira.
Sai a cikin aikin lahira.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
At-tu'datu.
At-tu'datu.
Yin sannu sannu.
Yin sannu sannu.
Fi kulli shay'in.
Fi kulli shay'in.
A cikin kowane abu.
A cikin kowane abu.
Khairun.
Khairun.
Alkhairi ne.
Alkhairi ne.
Illa fi amalil akhirati.
Illa fi amalil akhirati.
Sai a cikin aikin lahira.
Sai a cikin aikin lahira.
Illa fi amalil akhirati.
Illa fi amalil akhirati.
Sai a cikin aikin lahira.
Sai a cikin aikin lahira.
An gane ko? Ana son yin sannu-sannu a cikin al'amura, amma an keɓance wasu abubuwa, su wannan sun shafi harka ta lahira, to ba a son sannu-sannu a cikinsu, so ake da sun zo kuran a biya a yi. An gane? Da sun zo kuran a yi. Muna fata an gane, inda ba wata larura ta sa cewa a ɗan jinkirta ba. Ina fata an gane. Yana daga ciki, idan ka san ka yi laifi, kin san kin yi laifi, mutum ya san ya yi zunubi, an gane? To da zaran mutum ya san ya yi laifi, ya yi zunubi, an gane ko? To ana son ya gaggauta tuba. Shi wannan ba a san jinkiri a cikinsa. Ku riƙe mun? Ba a san jinkiri a cikin wannan abu. So ake da zaran ka san ka yi laifi, da zaran mutum ya san ya yi laifi, to ba wata magana, kurin ya gane ya yi, an gane, tun maza maza da tuba. Saboda yanzu nan kek a cikin ɗan wannan ɗan kiftawar ido, yanzu nan sai a zare ranka kuma. Kun gane? To mutum ya yi laifi kuma an zare ransa a daidai lokacin, to sai abin da hali ya yi, sai abin da hali ya yi, akwai tsoro. An gane ko? Saboda haka ake son da zaran an yi laifi to a tuba. Kana ce sai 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 sai. Yana shan sigari, an ce masa gari na ce muna nan muna ta shiryawa za mu daina. Yaushe? An gane ko? Muna neman Allah ya shirya da mu. Ba daidai ba ne. Yana wata an gane. Yana yin shaye-shaye, yana yin sata, yana yin tsiya, yana nan yana sa ran wai zai tuba. Ka tuba kurun, ka tuba kurun. Ba shine malami alari yake cewa ko menene ke cewa? Eh, kaka jinkir tuba ko? Ba a jinkir tuba. Kar mutum ya ce hatta ya dini Allah ko? Sai Allah ya shirye ne. Wannan yin hakan fa innahu min alamati shiqai.
Yana daga alamar rashin arzikin duniya da lahira. Ina fata an gane da sabon Allah ko. Saboda haka yana daga aikin lahira wanda ba a saurarawa da zaran haka nan idan a saurara mana, me yasa in ana karatu kuna ba? Haka nan idan ana bin mutum bashi, an gane ko, kuma Allah ya hore masa ya samu ainihin kuɗi da zai iya biyan wannan bashin, to wannan shi ma aikin lahira ne, an gane ko. Ba a son a saurara, maza maza biya bashin, saboda yanzu nan ka iya mutuwa. Shi ko bashi musifa ce, bala'i ne, tashin hankali ne, an gane ko, mai hana mutum bacci da daddare. To ba a nan duniya ba, idan mutum ya mutu ana bin sa bashi, to yana hana shi hutu a kabari ma. Da farkon musulunci idan mutum ya mutu, in aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi masa sallah, annabi yakan tambaya, ana bin sa bashi? Ana bin sa bashi? In an ce eh, ana bin sa ya rasulullah, akwai abin biya? A'a, to yanzu dai babu abin biya ya rasulullah. Sai ce to ku ɗau gawar ku, ku je ku yi masa sallah, ni ba zan yi wa wanda ake bin sa bashi sallah ba, ku je ku yi masa sallah. Shikenan ba zai ba. Amma daga baya Allah subhanahu wataala ya umarce shi, tun da aka saukar da laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, bil mu'minina ra'ufun rahim, mai tsananin tausayi ne da jin kai ga ainihin muminai. To daga wannan idan aka kawo gawa yakan tambaya, ana bin sa bashi? In an ce eh, ana bin sa bashi ya rasulullah, to sai ya ce a gaya wa masu bin nasa, fa ilayya wa alayya, yanzu su zo wajena, ni ne zan biya wannan bashin nasa. Ina fata an gane. Eh, ku gaya musu su zo wajena, yanzu ni ne zan biya wannan bashin, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi uban kowa, an gane ko, ya fi kowa, ya fi uban kowa, ya fi uwar kowa, ya fi kowaye kowaye. Annabi Muhammad ya fi shi sallallahu alaihi wasallam, ya fi san kowa fiye da kansa. Yanzu yadda annabi yake san mu, to ko mu kanmu ma ba ma san kanmu. Yadda yake jin tausayin mu, yadda yake jin kanmu, yadda yake san mu da alkhairai, yadda yake san abubuwa, to mu kanmu ba mu san kanmu ba, ba ma san kanmu da wani alheri. Babanmu ba ya san mu da wani alheri, domin shi ma bai sani ba. Babanmu ma ba ta san wani alherin mu bare ta so mu da shi. An gane ko? Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babban mutum ne mai girma, ko so shi muna son sa. An gane ko? Ai kun fara karanta Irshadul Ahibba ko? Alamomin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Maharul Khair ta fito da alamomin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ji yana cikin waɗannan abubuwan, to ana yi masa bishara yana daga cikin masoya. Da ka ji kuwa akwai ɗan ƙaiƙayi a cikin ɗaya daga abubuwan nan da aka faɗa, a to akwai magana, akwai matsala. Za ku yi juz'i na biyu yana nan fitowa in Allah ya da Irshadul Ahibba ila ma'rifati haqiqatil muhabba da Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juz'i na biyu yana nan fitowa da wasu abubuwa wanda duk wanda yake so ya tabbatar shi mai ƙaunar annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to bayan ya tabbatar da waɗannan abubuwa na juz'in farko, to ya tabbatar da juz'i na biyu suna zuciyarsa, ya yadda, shine alamar cewa masoyi ne. Eh, Allah taimake mu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shikenan da ya ce ana bin sa bashi, eh, ana bin sa, to a gaya wa masu bashin yanzu wannan bashin nasu yanzu ba a kan, an gane ko, ba akan wannan mamacin yake ba. Fa ilayya, su zo wajena, wa alayya, yanzu bashin ya koma kaina. Ya ce ku gyara sau mai masalla, sai masalla sallallahu alaihi. Saboda ya faɗa a wani waje cewa wanda ake bin sa bashi, kun gane ko, in aka sa shi a cikin kabari, yana daga abubuwan da suke hana shi kwance kabari lafiya kalau bashi. Bashi musifa ne, musifa, kaskanci da daddare, kaskanci da rana, kaskanci da rana, da daddare kuwa tashin hankali mai hana mutum bacci. La ilaha illallah. Bashi ba kyau, bashi ba kyau.
Saboda haka ku daure, kun ji ko? Kowane dan ma'adil khair so muke yi ya riƙa dan motsawa, yana yan abubuwa, an gane ko? Ka riƙa samun dan abin kashewa, ka riƙa dan motsi, kana samu dan abin da zaka taimakawa baba, ka taimakawa baba. Kar ka zauna daga waccan inuwa sai waccan inuwa, daga waccan inuwa sai waccan inuwa, an gane ko? Ba daidai ba ne. Ina jin kun karanta, mun karanta da ku da daɗewa. Ɗayan ku ya ɗauki igiyarsa ko ya tafi kan duwatsu, ya yo itace, ya yo kirare, ko ya je ya sayar, ko ya fi alkhairi a gare shi daga ya riƙa zuwa yana bani, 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 a taimaka min, a taimaka min, a taimaka min da abinci, a taimaka min da riga, a taimaka min, a taimaka min. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, an gane ko? Mutum ba zai gushe ba yana aban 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 aban, sai ya wayi gari ranar kiyama in ya tashi ƙwarangwal zai tashi ƙwarangwal. Duk wannan duk tambaya ɗaya to ka yage naman jikinka, duk tambaya ɗaya ka yage naman jikinka, duk tambaya ɗaya ka yage, sai mutum an waye gari ko tsoka ɗaya babu a fuskarsa in yana roƙe-roƙe. Zo da ga da roƙe-roƙe, kun ji ko? Nan muna nan ma'ar khair, sai ta zauna sosai tukuna. Zan buɗe katon katon, so nake na samu waje kamar nan a cikin ajujuwan makaranta nan gaba, an gane ko? Na kawo kekuna guda dozin ɗaya, keken ninki, in Allah da a zuba kekuna, an gane ko? Mu kawo na aiki ko guda biyu, kun gane ko? A zuba yau bayan dan ma'ar khair an koya mar Qur'ani, an koya mar hadisi, an koya mar fiqhu, an koya mar tauhidi, an koya mar tarihin manzon Allah sallallahu alaihi, ya san sahabbai, ya san malamai, ya sani, ya sani, an gane ko? To a ce gefe guda kuma to gashi can kuma je kai rijista, je kai rijista kuma a koya miki dinki. Ma'al khair, ai ma'al khair tsarin da ta ɗauko kenan, Allah ya dakwa, kun gane ko? Ana nan za mu yi shin Allah ya dakwa, sai wuri ya haɗu, komai ya zauna daram, Allah ya da. A koya ma karatu kuma a koya ma ɗinki, amma ba biya za ka yi fa wannan shi ma ko? A ba kuɗin makaranta, makaranta ne za ta so kayan aikin da komai Allah ya da. Sai a zo a koya in Allah ya da. Duk muna nan za mu yi wannan, muna da tsare-tsare, an gane ko? Suna nan, wasu ni ne zan yi, wasu kuma sai 'ya'yana, wasu sai jikokina, in Allah da. Suna nan irin su ina irin rubutun nan da ake bugawa na sunan makaranta da sauransu, sunan abunan kanti da shago da waye, calligraphy, an gane ko? Yankawa ɗin nan da zanawa, a zo a rubuta, duk muna nan da za mu koya shi in Allah da. Duk za mu koya su. Za mu koya saƙa, za mu koya kitso, yi mana. Duk za mu koya, ba kar ku zaci wasa ba, ba wasa nake ba, ina tabbatar muku duk waɗannan abubuwan duk za mu yi su a nan. Za mu koya kafintanci, kun gane ko? Za mu koya aikin lantarki in Allah da, aikin lantarki za mu koya, bulo, jan bulo, an gane ko? Da sauran abubuwa dai muna nan da za mu yi sun Allah da. Za mu koya ɗinkin hannu, irin gyaran irin, an gane ko? Bayan wannan to akwai na hannu kuma, to duk nan da za mu koya. Wanda ya san ya iya wannan sana'ar to ya shirya, zai zo a matsayin malam wata rana a mahadal khair insha Allah. Duk za mu yi wannan. Ai wannan duk zaman banzan duk sai mu maganin san Allah da in Allah da. Saboda haka an riƙe mun ko yana daga bashi ba a saurarawa, kun gane ko? Idan budurwa ta isa aure, in dai akwai yadda za a yi to a yi mata aure, an gane ko? Idan mutum ya mutu, idan mutum ya mutu, kuna ji ko? Da zarar mutum ya mutu, in dai ba wani uzuri ba, to maza maza a gyara shi a kai shi makabarta, shi ma ba a jinkirtawa, an gane ko? In lokacin sallah in yayi, shi ma in ba wani uzuri mai ƙarfi ba, to shi ma so ake a yi. Ina fata an gane. Da sauran abubuwa suna nan waɗanda su ba a buƙatar jinkiri a cikinsu. Ina fata kun gane. Shine ma'anar illa fi amalil akhirati. At-tu'datu, yin abu sannu sannu,
Yin abu sannu sannu.
Fi kulli shay'in, Alkhairi ne. Illa fi amalil akhirati.
Illa fi amalil akhirati.
Sai a cikin aikin lahira.
Sai a cikin aikin lahira.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
At-ta'anni min Allah.
At-ta'anni min Allah.
Yin abu sannu sannu daga Allah yake.
Yin abu sannu sannu daga Allah yake.
Wal ajalatu min ash-shaytani.
Wal ajalatu min ash-shaytani.
Ita ku gaggawa a cikin al'amura daga shaidan take.
Ita ku gaggawa a cikin al'amura daga shaidan take.
Ai kun gane ko irin abin da yake faruwa yanzu? Mutum da ya fara neman kuɗi, shi kurin so yake wai yanzu yanzu nan ya gan shi ya yi maya maya. Ba haka ba ne. Ko yanzu nan da ta fara neman kuɗi, wai ita so take yanzu yanzu nan ta kuɗi. Ba haka ba ne, wannan shaidan ne. Kun gane ko? Kaɗan kaɗan ake bi, a hankali a hankali a hankali, sai Allah ya yi duk abin da ake so. Ina fata an gane. Yanzu ya ishe ku misali. Yanzu lokacin da aka gama makarantar nan, da aka gama aikin makaranta tsaf, an gama komai. Dama na sayi filayen makaranta, ba ɗalibi ko ɗaya. Aka gina makaranta ba ɗalibi ko ɗaya. Ran da nake son zan buɗe ta, sai na ɗauko Bashir na ce zo mu je mu fara karatu a makaranta yau. Shi ne ɗalibinta na farko. Muka zo muka zauna da shi, na biya masa hadisi ƙwaya ɗaya. Na ce yau mun buɗe makaranta an fara karatu. Shikenan tun daga nan haka haka ta yi kwa biyu uku huɗu, biyu uku huɗu, biyu uku huɗu, biyu uku huɗu. Yau ya abin yake? A hankali ake bi. Kuna ji ko? Amma ga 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 ba daidai ba ne, aikin shaidan ne wannan. Ina fata an gane. Yawa, a hankali ake bi, a hankali ake bi. At-ta'anni min Allahi.
At-ta'anni min Allahi.
Aha. Wal ajalatu min ash-shaytani.
Ita gaggawa a cikin al'amura daga shaiɗan take.
Rawahu al-Bayhaqi.
Bayhaqi ne ya rawaito.
An Anas radiyallahu anhu.
Daga Anas, Allah ya ƙara yarda a gare shi.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
At-tu'datu
Yin abu sannu sannu.
fi kulli shay'in
A cikin kowane abu.
Khairun.
Alkhairi ne.
Khairun.
Alkhairi ne.
Illa fi amalil akhirati.
Sai a cikin aikin lahira.
Illa fi amalil akhirati.
Sai a cikin aikin lahira.
Rawahu Abu Dawuda.
Abu Dawud ne ya rawaito.
Wal Hakimu.
Da Hakimu.
Wal Baihaqi.
Da Baihaqi.
An Sa'ad radiyallahu anhu.
Daga Sa'ad, Allah ya ƙara yarda a gare shi.
Qala Allahu ta'ala.
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
Ya ayyuhallazina amanu.
Ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzon Allah.
In ja'akum fasiqun binaba'in.
Idan wani fasiki ya zo muku da wani labari.
In ja'akum fasiqun binaba'in.
Idan wani fasiki ya zo muku da wani labari.
Fatabayyanu.
Sai ku yi ƙoƙari a wajen tabbatar da gaskiyar wannan labarin.
Fatabayyanu.
Sai ku yi ƙoƙari a wajen tabbatar da gaskiyar wannan labarin.
An tusibu qauman bijahalati.
Domin kada ku taɓa mutuncin wasu mutane a cikin rashin sani.
An tusibu qauman Jahalatin.
Domin kada ku taɓa mutuncin wasu mutane a cikin rashin sani.
Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina.
Sai ku
Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina.
Sai ku zama masu nadama akan abin da kuka aikata.
Ai an gane ko? Yan wani ya zo ya kawo cewa ai wane ya yi kaza, ko wance ta yi kaza, ko su wane sun yi kaza, an gane ko? Ya kawo labari, an gane? To karka yadda kai tsaye da wannan, an gane? Sai ka yi bincike, ka yi bincike, ka tabbatar wannan abin haka yake, saboda karkaje da an kawo labarin kurin ka karɓa, an gane ko? Sai ka zama ka cuci mutane, sai ya zama ka ɗora wa mutane abin da ba haka yake ba. A ƙarshe kuma in ya bayyana abin da aka faɗa ba daidai ba ne, sai ka ji kunya, sai kuma ka zo kana wallahi tallahi, wallahi tallahi. Wanda yau mafi yawa abin da yake faruwa kenan a cikin jama'a yau. Abin da yake faruwa kenan a cikin jama'a. Saboda haka ba daidai ba ne irin waɗannan abubuwan. Alkur'ani ya gaya mana yadda ake yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana yadda ake yi irin waɗannan abubuwan. Ina fata an gane. Saboda haka a kula, a kula da irin waɗannan labarai da suke ta yawo babu gaira ba dalili. Ina ji na taɓa gaya muku wannan kurmai, ina ji na taɓa gaya muku lokacin da na buɗe makaranta, a lokacin yara ba su fi yaro 150 ba. Na taɓa gaya muku bai fi yaro 150 ba. Da aka tashi yu wai sai wasu wani mutum yana tsaye da wani mutum, to shi kuma wannan yana koyarwa a nan makaranta, yana kusa da wajen, yana gindin waɗannan. Sai kurum ɗaya sai yake cewa ɗayan, kai, malamin nan bai buɗe makarantar nan ba sai da ya gama tsafi tsafe-tsafensa sosai. Malamin nan bai buɗe makarantar nan ba sai da ya gama tsafe-tsafensa sosai tukuna. Sai wannan wanda yake gawa sai ce kai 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 kai, ya ce kai kai kai, amma dai kai zuciyarka bata da lafiya, amma dai zuciyarka bata da lafiya. Yanzu mai bokancin ne, mai tsafin ne zai zo ya kafa irin wannan abin, ana koya wa yara alkur'ani, ana koya masa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mai tsafin ne, masu tsafin ba suna cin muna jin irin abin da suke ta yi ba, suna tara kuɗi da yawa. Da Allah ka gyara zuciyarka, baka da lafiyar zuciyarka. Sai kuma ya dam bai ƙara sha komai ba. Kaga yanzu nan Allah, in ban da lalacewar zuciya, in ban da lalacewar zuciya, wataƙila wani ne ya je gaya masa, saboda yana kallon sai a kama makaranta sai ta shekara 30 da yaro 70. Wato ya ga kamar aka wannan ba za a Allah ba zai yi wannan ba sai an hada da kulumboto. To wallahi ba kulumboto komai wallahi. Ina ga ina muku bishara, kowane ɗaya daga cikin ku in dai zai riƙe yadda aka tsara a yi, an gane ko? To shi ma in ya je ya kafa a wani wajen haka Allah zai yi. Ina fata kun gane. Saboda haka ku gyara zuciya, ku yi aiki don Allah, a fuskanci Allah, a kawar da jita-jita. Kun fahimce ni? A kawar da jita-jita shine fata bayyano, ku tsaya tsayin daka, ku yi bincike don ku tabbatar da gaskiyar wannan labarin. An tusibu qauman bi jahalatin, dan kar ku taba mutuncin wasu mutane, wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kun taba mutuncin su ba tare da kun sani ba, sai ku yi nadama kuma ran da abu ya bayyana ba yadda ka faɗa ba, ba yadda aka faɗa ba, sai ka ji kunya, sai ka ji kunya. Ina fata ku riƙe mun wannan. To yana daga ciki wannan bibiyar abubuwa a hankali din, to shine annabi yake wannan bayani. Ai kun gane haɗin? Shine annabi yake mun bayani. Ainihin wato abu abu a hankali, abu abu a hankali a hankali, kun ji ko? Domin tabbatar da gaskiyar wannan abun, kar a yi gaggawa a cikin lamari. Kuma wannan ba iya nan ba, ya shiga abubuwa da yawa. Yanzu wasu suna son su yi karatu, an gane ko? Wasu suna son su yi karatu, amma wasu so suke yi tsakanin wata 2 wata 3 kurin sun gama. Waye ya ci haka?
Haka ake yi. Imamu Malik yana da wani almajiri ɗan Kasim Abdurrahman, sai da ya shekara 30 a wajen Imam Malik yana karatu. 30! Da ya shekara 30, Imam Malik ya ce, "Abdurrahman, na ga ka fara fahimtar karatu, na yi maka izini yanzu ka tafi ƙasar ku, kai ma ka je ka koya musu karatu." Shekara 30 yana yi, yana yi. Shekara 30. Dala shekara 30, kwana 30 ne? Wata 30 ne? Magana ce ba karama ba. To amma wai mafi yawa samari da 'yan mata da mutane so suke yau da sun fara karatu nan da nan kurin. Shi yasa za ka ga wasu makarantu da yawa da aka buɗe na Islamiyya, ban ce duba, wasu da yawa da aka buɗe, wani saurayi ne shi ma bai san yaya abin yake ba, ya zo ya buɗe, sai ka gana yin yaro baya ɗaukan yaro, sai dai rungumanni ba da ya da'ufa ɗalibu wal matlub. Ko duk gaba ɗaya an yi haihuwar guzuma, ɗa kwance, uwa kwance, saboda faqidu shay'i la yu'tihi, faqidu shay'i la yu'tihi, wanda ba shi da abu baya ba da shi, wanda ba shi da abu baya ba da shi. Karatu ba wasa ba ne, ina fata an gane. Saboda haka don Allah ku riƙe wannan karatun, yana da matuƙar muhimmanci. Ainihin wannan saƙon daga Ma'adul Khair yana da muhimmanci, zai saisaita maka dukkan al'amuranka. Ba fa iya kurin iya wannan ba, abubuwa da yawa a neman kuɗi da zuwa makaranta, bayan neman karatu, an gane ko, da yin wata hidima da wani aiki da ka sa a gaba da wani abu da kake so ka samu, a hankali ake bi. Yau da gobe ta ki wasa, wata ran sai a samu wannan abu. Ina fata an gane. Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To ku je sallah, mu je sallah. Bismillah.